Karatu na 158, Kurkukun Lokaci. Bayan Juwaira ta fita, Abdin bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen yin lissafe-lissafe da kuma yin hasashensa. Bayan ɗan lokaci ya yanke shawara, tabbas a kowace kurkuku zai fara mayar da hankali sosai akan yin bincike akan ita kanta kurkuku. Ta wace hanya ne zai iya fita daga ciki? Misali a ce yau an wayi gari yana da ƙarfin izzar da zai ɗaga takobi ya sare kan Archbishop Disani, ya tsarge Munich gida biyu, ya kawar da dukkanin wasu mutane da suke gabansa, ya fuskanci Zufop ya cake masa takobi a ƙirji, ya kawar da duniya asali, duk abin da yake so ya cimma ya cimma, izzarsa ta kai ƙololuwa yanayin yadda ba zai mutu ba. A ce duk ya cimma wannan a yau, amma kuma a gobe kurkukun ta ƙara juyawa ta dawo baya. Misali ya cimma wannan abubuwa a kwana na 31 ko da biyu na kurkuku, sai dai kuma a gobe kurkukun ta dawo kwana na 1. Dukkanin wannan mutanen da ya kawar da su za su ƙara dawowa ne, kurkukun za ta ƙara dawowa sabuwa. A wannan lokaci zai zama kamar aikin da ya yi sai ya ƙara maimaita shi. Duk da yake cewa ya riga yanzu ya san yadda zai kashe abokan gabansa, to amma kuma hakan baya nufin ba zai ji ciwo ba idan mutanen da ya kashe suka dawo. Kamar dai a halin yanzu mutanen da ya kashe a wancan kurkukun su ma dawowa za su yi. Hanya ɗaya da Abdin zai tabbatar da cewa dukkanin wanda ya kashe bai dawo ba ya zauna a mace shi ne idan ya gano yadda zai fita daga cikin kurkuku. Duk lokacin da ya samu nasara zai iya buɗe kurkukun ya sa a ci gaba da tafiya. Wato dai kamar yadda yake juya kurkukun a baya, idan ya yi nasara a ci gaba, idan bai yi nasara ba a dawo baya. Saɓanin a yanzu wanda ko ya yi nasara ko bai nasara ba sai an dawo baya. Saboda haka kurkukun za ta cutar da shi kamar yadda za ta cutar da abokan gabansa. Za ta goge nasararsa, za kuma ta goge rashin nasararsa. Abdin ba zai yarda da wannan ba. Daɗin daɗawa babu yadda za a yi rayuwa ta yiwu a ce idan wannan rayuwar ta dawwama ne a cikin kurkukun lokaci. Dole rayuwa tana buƙata ta gaba, ana buƙatar a hayayyafa kuma a mutu. Idan duniya gabaki ɗaya ta zama an ƙulle ta a cikin kurkukun lokacin, to fa babu abin da zai ci gaba, babu abin da zai canja. Bayan ɗan lokaci da Abdin ya gama da abokan gabansa, dolen doliya zai buƙaci ya fita daga cikin kurkuku. Hasali ma Abdin yana ji a jikinsa babu yadda za a iya gama da abokan gaban nasa idan bai gano yadda zai fita daga cikin kurkukun ba. Saboda haka dai dukkanin wannan abubuwa da suke faruwa suna ƙara haska masa cewa a yayin da yake ƙoƙarin ƙara ƙarfin izzarsa, dole ne ya ci gaba da ƙoƙarin gano yadda zai yi ya fita daga cikin wannan kurkukun, ya ma kuma ci gaba da ƙoƙarin gano yadda zai yi ya gano ma ta ya aka yi kurkukun ta samu. Ko da wannan tunani ya zo masa sai abubuwa guda biyu suka faɗo masa cikin rai. Abu na farko shi ne maganar ƙarin ƙarfin izzarsa. Tunda dai hanyoyi guda biyu ne da shi a halin yanzu, ko dai ya koyi sarrafa izza mataki na uku, wanda kuma ba ma shi da hanyar yin hakan in ba zama da Binasantiye ba, ko kuma ya dinga riƙe wannan fasahohi matakin rank S wanda yake koyon su, wanda shi ma kuma wannan abu ne wanda bai taɓa gani ba. Sai dai kuma dalilin da ya sa abin ya ja hankalinsa maganganun da a yanzu suka gama yi da Juwaira. Idan dai har ita Juwaira za ta iya ɗaukar wannan kasada kuma a ƙarshe ta yi nasara, to wane dalili ne zai sa shi wanda yake malaminta, wanda yake a gabanta, wanda yake masani ne shi na lokaci, ya kasa ɗaukar wannan kasada shi ma ya aikata irin abin da ta aikata? Idan dai har zai samu ƙarin fasaha irin wannan wadda za ta dawwama a jikinsa har zuwa kurkuku na gaba, to ko kaɗan ba zai yi ƙorafi ba. A take yanke shawara da yamman nan zai je ya ga wace irin fasaha ta samu, ya kuma ƙara jin cikakken bayani akan yanayin yadda fasahar take da yadda ta same ta. Babu makawa zai gwada shi ma, idan wannan hanyar ta ɓulle masa, to kuwa cikin ƙanƙanin lokaci dukkanin wannan fasahohi wanda tuni dama ya haddace hatiminsu, amfani da su ne ba zai iya yi ba. Zai yi ƙoƙarin koyon su. Wannan shi ne tunani na farko. Ɗaya tunanin kuma da ya faɗo masa a rai shi.
Shine batun kurkukun lokaci, yadda aka yi ta samu da kuma yadda zai fita daga cikinta. Wannan tunani ya sa mutum biyu sun faɗo masa a cikin rai. Mutum na farko shine Yunus, na biyu kuma shine wancan mutumi da ya zo daga duniyar asali, wanda a halin da kurkukun za ta juya a lokacin da aka yi jifa da su a cikin lokaci, haɗuwar hare-harensu ne ya sa lokacin ya canza. Hakan yake nufin idan dai har Abdin yana so ya gano asalin kurkukun, to akwai matuƙar yiwuwar yana buƙatar ya gano inda Yunus yake da kuma inda wancan mutumi yake wanda ya zo daga duniyar asali. Wataƙila daga zarar ya gamu da su, yadda suka yi suka samar da kurkukun da hare-harensu, akwai yiwuwar su ƙara zama su fitar da kansu daga cikin kurkukun ta hanyar hare-haren nasu. Ya ja dogon numfashi, shi kansa ya san cewa neman Yunusu da kuma wancan mutumi da ya zo daga duniyar asali a wancan lokaci abu ne mai wahalar gaske, kuma ko da ma sun yaddan sun haɗa kai domin fita daga cikin kurkukun, wataƙila duk da hakan ba lallai su samu abin da suke so ba, tunda yake dai abin ya faru ne ba da niyyarsu ba, ba kuma da shirinsu ba. Ya tura dukkanin wannan shirye-shirye a cikin ransa, wataƙila abubuwa ne wanda ba za su iya faruwa wannan kurkukun ba, sai dai a kurkuku na gaba, musamman duba ga cewa har yanzu Munik tana cikin ransa kuma bai san me za ta yi ba. Shi kansa Sima Sigalu tabbas akwai sharrin da yake ƙullawa, kuma har yanzu Abdin bai san me zai yi ba. Sai a yanzu ne ma Abdin ya tuna cewa ya bari Juwaira ta fita ba tare da ya bayyana mata labarin abin da yake faruwa ba a tsakaninsa da Sima Sigalu da kuma harin da za a iya kawowa cikin garin. Ko da yake a zahiri za ka iya cewa Abdin ba mantawa ya yi ba, duk da yake cewa a daidai wannan lokacin Abdin yana gaya wa kansa cewa mantawa ya yi, amma a zahiri haƙiƙanin gaskiya shi ya san ba mantawa ya yi ba. Yana sane ya ƙi bayyana mata, ba don komai ba kuwa saboda dai abin da ya yi abu ne mai cike da ganganci da kasada, wanda har ma ya haura kasada abin da ta yi. Kuma saboda wani dalili da shi kansa bai sani ba, yana ɗan jin kunya da nauyi a cikin ransa ya bayyana musu cewa shi ne ya yi wannan aiki. Da Ayak da Taren sun riga sun san abin da ya faru, to amma kuma tabbas ba za su bayyana wa ragowar ba. Abdin ba tsoro yake yi Juwaira ta san abin da ya faru ba, to amma dai shi kansa bai san meye dalili ba. Yana jin nauyin gaya mata cewa ya shigo da mutane sama da 100 masu mahaukaciyar izza wanda za su iya tarwatsa garin, za kuma su iya janyo ƙarshen kurkukun ta dawo farko. A daidai wannan lokaci sai Abdin ya fuskanci cewa akwai dalilin da ya sa. Wannan kuwa dalili shi ne kusan dukkanin abubuwan da suka faru ko kaɗan Abdin bai ɗauki Juwaira da muhimmanci ba. Ko da kuwa a ce ya ɗauke ta da muhimmanci, bai ba ta muhimmancin da zai sa da abin da zai faru sai ya tattauna da ita ba. Musamman jin abin da ta aikata. Bayan da ta bayyana masa abin da ta aikata, Abdin ya riga ya san cewa Juwaira ta yi hakan ne saboda dai ya ɗauki Ayak an bar ta a baya. Yanayin yadda zuciyarta ta yi nauyi a lokacin shi ne ya sa ta aikata wannan aiki. A halin yanzu me zai faru idan ta ji cewa Munik ta zo sun tattauna, sannan kuma ga waɗannan mutane wanda tuni sun rigaya ma sun shigo cikin garin. Ita da take kula da garin duk a tsawon wannan kwanaki da baya nan, amma bata ma sani ba. Ko babu komai, tunda dai ita ce ta masa gadin garin a tsawon wannan kwanaki, ya kamata a ce ya sanar da ita. Ko da kuwa a wancan lokacin ne, idan ma shi ba zai samu damar zuwa ba, ya kamata a ce ya sanar da su Taren da Ayak su gaya mata. Tunda kuwa dai ba su gaya mata ba, to ko shi ne bai ce a gaya mata ba. A daidai wannan lokaci sai Abdin ya fuskanci cewa baya son wani abu wanda zai ƙara ɓata ran wannan budurwa da take gabansa har ta je ta ƙara yin wani abu da zai cutar da ita. Wannan shi ne dalilin da ya sa bai gaya mata ba. Ya ajiyar zuciya, bai san lokacin da ya fara damuwa da abin da wannan budurwa take damuwa da shi ba. Kuma tabbas ɗin a zahiri ya kamata, tunda ita ce take kula da garin, da su kansu jami'an tsaron garin, ya sanar da su cewa akwai sharri da zai iya sauka a garin.
Babban dalilin da ya sa a cikin zuciyarsa Abdin bai yi hakan ba shi ne ya sadaukar da wannan kurkuku. Eh, tabbas ya sadaukar da ita. Dukkanin abin da zai faru, Abdin zai yi iyakacin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare rayukan mutanensa. To amma dai a kan gaba, abu na farko da Abdin yake so ya yi a wannan kurkukun shi ne ya nemi bayani a kan yadda zai hana Minorita da ita da muƙarrabanta sarrafa wannan gari. Ko da a ce abin da kaɗai ya cimma kenan, zai yi farin ciki matuƙa, ko da kuwa ya rasa mutane masu yawan gaske. Ya nutsar da zuciyarsa ya kuma mai da hankali wajen yin karatu a kan wannan littafi da ya karɓa daga hannun Sima Sigaru. Shin ma dukkanin wannan hatsari da ya janyo wa garin Abd, shin ya haifar da ɗa mai ido ko kuma dai duk asarar lokaci ne? Ya karanta shafi na farko wanda kawai gabatarwa ce a kan shi kansa babban sarkin da kuma majalisarsa. ‘Yan majalisa ne su su 12, a cikinsu kuma akwai wani ɗan majalisa da sunansa, sannan kuma bayan sunan nasa an yi baka an kuma sa the Pope a ciki. Sai kuma ragowar ‘yan majalisun wanda gabaki ɗaya za ka ga suna ne kawai da sunan ƙabilarsu. Amma shi wannan sunan wanda aka yi baka aka sa the Pope a gabansa babu sunan ƙabila, kawai suna ne guda ɗaya. Abin da Abdin bai gane ba shi ne, shin the Pope ɗin shi ne sunan ƙabilar wannan ɗan majalisa ko kuma dai sunan da ya gani na farko? Shi kansa sunan na farko ya ja hankalin Abdin matuƙa. Na farko dai suna guda ɗaya ba ya taɓa zama sunan mutum, dole akwai sunansa akwai sunan ƙabila. Kusan wannan wani bambanci ne wanda yake faruwa tsakanin mutane a kusan kowane zamani. Manya-manyan mutane wanda suka fito daga manya-manyan ƙabilu za ka samu cewa ba sa amfani da sunan iyayensu. Suna amfani ne da sunan ƙabilarsu, kuma su ma iyayen nasu suna amfani da sunan ƙabilarsu. Ba don komai ba saboda girma da martabar ƙabilar, shi kansa sunan ƙabilar suna ne wanda idan aka ji za a buɗa musu hanya su wuce don dole. To amma su kuma ƙananun ƙabilu da kuma mutane gama gari za ka samu cewa kowa yana amfani ne da sunan iyayensa, wasu kuma kakanni. Saboda haka dai da mamaki a ce babban mutum wanda tun a wancan zamani ya kai mataki wanda zai shiga cikin ‘yan majalisu mutum 12, wanda su ne mutane mafi daraja a gabaki ɗaya duniya idan ka ɗauke shi babban sarkin Sigalu. Amma kuma a ce wannan ɗan majalisa ba shi da sunan ƙabila. Sai dai kuma a ma ajiye wannan a gefe, shi kansa sunan suna ne wanda yake da ayar tambaya. Domin kuwa wannan suna, suna ne wanda Abdin ya ji shi a cikin wancan ƙabilu guda 10 wanda ya ji daga bakin sarki Hishamu Banu Sigalu. Sunan shi ne Marayan. Idan Abdin zai iya tunawa, wannan shi ne sunan da aka sa a jerin sunan ƙabila ta bakwai daga cikin jerin sunayen da sarkin ya gaya masa. Daɗin daɗawa, dalilin da ya sa Abdin ba zai manta da wannan suna ba shi ne, shi ne sunan ƙabilar Sarki Mururunu, babban sarki a Stadium, daula ƙwaya ɗaya tal mai mataki na shida. Ana kiran sarkin da Marayan Mururunu. Duk inda ka ga an sa Sarki Mururunu, to ko Marayan Mururunu ake nufi. A halin yanzu Marayan ɗin nan ta fito, sannan kuma a gaban Marayan ɗin an yi baka an sa the Pope. Shin hakan yake nufin kenan the Pope ya fito ne daga ƙabilar Marayan ko kuma asali sunansa ne Marayan ɗin? Domin dai idan aka ɗan koma da baya taku ɗaya cikin tarihi, za a ga cewa ai asali sunan kowace ƙabila sunan mutum ne. Wani mutum ne wanda ya shahara a cikin ƙabila, wanda kuma shi ne ya fi kowa ƙarfin izza. Bayan ya yi yawo a duniya ya shahara a fannin izza, sai ya zo shi ma sai ya hayayyafa sai ya kafa ƙabila. Wannan ƙabila sai ta ɗauki sunansa, kuma kowa idan ya taso da sunansa zai dinga amfani a matsayin sunan ƙabila. Kamar dai yadda kakan kakan Ahmad Abdin Yake da suna Nuhu kuma ya kafa ƙabilar Nuhu. Sannan kuma dukkanin jikokinsa da jikokin jikokinsa irin su Abdin da Yunusu suke amfani da Nuhu. Kamar yadda shi ma Sigalu ya zo ya zama sarki ya kuma kafa wannan ƙabila ta Sigalu. Ai asali ba ma shi ne Sigalun ba, kakan kakansa ne. To shin Marayan ɗin suna ne na ƙabila wanda wannan The Pope ɗin ya gada, ko kuma shi The Pope ɗin asali shi ne Marayan ɗin wanda ya zo ya kafa ƙabilar Marayan? A halin yanzu kuma aka zo aka samu Marayan Mururunu daga cikin ƙabila. Shin hakan yake nufin shi sarki Mururunu, wato Marayan Mururunu na yanzu, tsatso ne kenan daga cikin ƙabilar The Pope, wato dai ɗa ne ko jika daga cikin jikin The Pope, ko kuma ma dai shi ne The Pope ɗin? Ko da wannan tunani na ƙarshe ya zo cikin zuciyar Abdin, sai kawai Abdin ya ji gabaki ɗaya tsigar jikinsa ta tashi, gashin jikinsa ya mimmiƙe, wata rawar ɗari wadda bai san daga ina ba ce ba ta fara taso masa. Tabbas akwai yiwuwar akwai ƙanshin gaskiya, akwai kuma ƙanshin rashin gaskiya a cikin wannan batu. Shi dai sunan abin da ya ce Marayan, sai kuma The Pope a gaba a cikin baka. Sannan kuma a cikin wannan duniya suna da sarki Mururunu wanda asalin sunansa shine Marayan Mururunu. Amma kuma ba abin mamaki ba ne don wannan sunayen guda biyu sun samu alaƙa. Sai dai babban abin jan hankali shine The Pope mutum ne wanda yake da alaƙa ta kai tsaye da ƙabilu wanda suke ƙarƙashin dukkanin ƙungiyoyin addini. Archbishop Disani shi ne shugabansa gabaki ɗaya. The Pope ɗin nan kamata ya yi a ce wani mutum ne ma mara izza wanda yake ƙarƙashin Archbishop Disani. To kuma da a ce an juya maganar, The Pope ɗin ya zama shi ne a saman Archbishop Disani. Amma dukkaninsu dai suna ƙarƙashin addinan. Shi kuwa sarki Mururunu ba shi da alaƙa da su, yana can daulolin da suke gaba da daular gabas a kan tsibirin Stadium yana kuma mulkinsa. Saboda haka bai ma kamata a ce ko kaɗan ƙabilun sun haɗa da juna ba, kuma ma wai tun farko ba cewa aka yi shi babban sarkin ya zaɓi ƙabilu 10 ba wanda ba su da alaƙa da shi ta kai tsaye, ya bar su a baya. Ya aka yi a cikin ƙabilu 10 nan sunan The Pope ya fito a ciki? Domin dai The Pope baya daga cikin jerin mutanen da aka bari. To amma kuma a cikin ƙabilu 10 nan ga wata ƙabila nan mai irin sunansa. Idan aka kalli abin ta wannan fuskar, za a ga cewa kamar kawai sunan ne ya zo iri ɗaya, to amma ba ƙabilar ba ce. Tunda yake dai da a ce shi babban sarkin ya bar The Pope ɗin a baya, da tabbas su Minorita ba za su zo suna zarginsa ba da aikata wannan aikin na yaudara. Dole sarkin bai san cewa The Pope ɗin zai zauna ba. Ko da wannan tunane-tunane suka fara juya a cikin kansa, sai kawai Abdin ya ji kansa yana juyawa yana neman yin tsawa. Har yanzu fa a shafi na farko ake, bai ma shiga cikin littafin ba, balantana ya san haƙiƙanin abin da yake faruwa. Amma shi kansa wannan shafin da wannan sunan guda ɗaya ya ja hankalinsa matuƙa. Ina ga in ya shiga cikin littafin. Abdin ya girgiza kai ya ƙara yin nazarin sunayen kafin dai ya haddace su, ya ma ɗauko takarda ta musamman ya rubuta su. Yana ji a cikin ransa gabaki ɗaya sunayen nan guda 12 za su taka rawa ta musamman a nan gaba kaɗan, sai dai kuma ya kasa tantance wace irin rawa za su taka. Ya buɗe shafi na gaba ya ci gaba da karantawa. Shafi bayan shafi yana karantawa, wani lokacin girarsa ta haɗe, wani lokacin wani ɗan ƙaramin murmushi ya zo gefen bakinsa ya tsaya, wani lokacin kuma fushi ne za ka ga ya zo kan fuskarsa, wani lokacin fuskarsa ta yi jajawur cikin fushi. Haka dai ya ci gaba da karanta littafin tsawon awanni kafin ya je ƙarshen littafin. A wannan lokaci da ya zo ƙarshen littafin, tuni ƙarfe 3 na rana ta yi. Har yanzu yana jira ya ji tashin hankali a cikin garin. Bayan abin da ya ji shi ne zai yanke shawara wane mataki zai ɗauka a kan Sima Sigala a yanzu da kuma matakin da zai ɗauka a kansa a kurkuku ta gaba. Amma har yanzu ga dukkan alamu Sima bai motsa ba.
Da a ce mutanensa sun bayyana ƙarara a cikin garin, da tabbas Abdin zai ji hayaniya, zai kuma ji matakan tsaronsa sun rigaya sun kawo masa batu, musamman tun zuwan Juwaira. Amma tun da bai ji wani motsi ba, ya san cewa tabbas Masu bai motsa ba.